Saita abin da ke da muni don kaucewa duhun zamani. Kamo da muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu da arzikin sake kasancewa da juna a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba. Shirin wannan rayuwa shiri mai taken bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna, inda muke tattaunawa ga waɗanda suke bibiye da mu a wannan shiri mai albarka. Muna tare da Malama Khadija Muhammad Ɗayyib, wadda kuma take mana bayani akan manufar ma zuwanka duniya da irin abubuwan da suke tattare da bayanan, da kuma yadda ya kamata a ce al'umma mun kula da rayuwa da abin da ya shafi addinin mu, da kula da abubuwa da suke dokoki ne na Allah subhanahu wata'ala. To kamar yadda aka sani, Allah ya amince malama ta ƙara shigowa inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki da ma wannan hukuma, wannan gida mai albarka, mu ne muke barka da shigowa cikin wannan shiri na wannan rayuwa.
Masha Allah, na gode.
Na'am. To malama, kamar yadda muka fara bayani, mun ji bayanai, mun ji rayuwa iri-iri, rayuwar barzau da rayuwar ɗaukar rai da maganar kabari, har muka gangaro muka shigo gida mafi daɗi, ko in ce batu mafi daɗi da armashi, wato aljanna, wanda malama a jiya ki ne mana bayani, har muka ɗan yi tambaya akan wasu al'umma za ki ga yawanci za ki ga suna aikata wasu abubuwan da ba su dace ba. Idan kai musu magana sai ka ji sun ce aljanna ta mai rabo, ko ka ji ma suna kawo maka cewa ai za ka iya yin aiki mara kyau, amma lokacin da ka zo mutuwa a nufe ka da kai aiki mai kyau. Har sun yadda cewa ma su ba za su yi aiki mai kyau ba, suna tunanin wancan batun da ake yi. To wanda kuma kin fara dan jan hankali.
Gadar zare kenan.
Na gadar zare kam kin dan fara jan hankali kuma lokaci ya cin mana. To tunda Allah ya sa muna da dan lokaci, ina ga zaki dan ja maganar tukunan mu ƙara shiga cikin batun da muke. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. Uwa masu albarka, fatan alkhairi mai yawa a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari Ya raya mu muka kuma haɗuwa. Allah Ubangiji ya sa mana alkhairi da albarka da shiryar da take cikin wannan haɗuwa tamu. To alhamdulillah, kamar yadda jiya muka tike akan maganar yawancin abin da suke magana akan cewar aljanna ta mai rabo ne, aljanna ta mai rabo ce, ko kuma irin subhanallah sai mutum ya abin da ya ga dama sai kuma ya ce ai haka aka kaddara masa yayi. To wannan hatsari ne mafi girma, hatsari ne mafi girma matuƙa da gaske da mutum yake jefa kansa. To kafin insha Allahu na buɗe bayanin kamar yadda Asma'u ta buƙata, in Allah ya yarda bar na ɗora mana mu daɗa ƙarfafuwa, mu daɗa cajuwa da cewar tabbas duk wanda ya shiga aljanna Allah subhanahu ta'ala ya ba shi babban rabo, amma mu sani Allah ya ba da menene sababin samun rabon. Mu fara cajuwa da sanin meye sababin samun rabon aljanna. Kamar yadda yanzu mutum ba zai taɓa kwanciya a kan gadansa ba ko a shimfiɗarsa a gida, ya lulluɓe ya miƙe yana kwance yana jiran a kawo masa qualification ɗin diploma ko qualification ɗin digiri ko qualification ɗin master's degree, kun ga babu, ai shi ma rabo ne. Amma in ya fita fa, in ya fita ya nemi taimakon Allah zai samu kowanne yake so daga ciki. To kamar haka ne. To alhamdulillahi, jiya mun tsaya akan hadisin nan wanda Annabi alaihi salatu wasallam yake magana akan abin da Allah ke faɗa, wato hadithul qudsi, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya tanadar wa bayinsa salihai wato abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, kuma bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar wani ɗan adam ba. Duk irin imagination ɗin mutum, duk irin yadda mutum yake kaiwa, zuciya take kaiwa da kawowa ta shirya fina-finai daban-daban na jin daɗi, na farin ciki, na walwala, wallahi aljanna ta fi ƙarfinta, ta fi ƙarfin tunanin zuciya. To subhanallahi, abin da za mu fahimta a nan, wato kamar amsa abin da nake magana a kai, aljanna ita sakamakon aiki ce, ana ba da ita sakamakon aiki, sai dai kuma ba gundarin aikin. Duk irin aikin mutum, aikinsa ba zai iya sai masa aljanna ba saboda girman alkhairin da Allah ya shirya mata. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ba wani wanda zai shiga aljanna wato a ce aikinsa ne ya siya masa, sai dai aikin ya zama sababi. Ya ce sai dai idan Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Aka tambaye shi ko kai, ya ce ko ni. Wato rahamar Allah ce da taimakonsa da fadalarsa da godiyarsa zai sa mutum ya yi aikin Allah ya karɓa, sannan kuma ya saka masa da aljanna. Da haka kar mutum ya yi tunanin cewar zai iya siyan aljanna da aikinsa, duk irin aikin da yi, wane mutum. Allah subhanahu ta'ala shi masa muwafaka yi wannan aikin, kuma muwafaka ce ta Allah idan ya karɓi wannan aikin daga gurinsa. Saboda haka wannan sakamakon idan ya bashi aljanna da wannan aikin, ba wai aikin ba ne ya siya aljanna, a'a, aikin sababi ne, amma fadala ce ta Allah subhanahu ta'ala. To saboda haka idan mun tuna maganan da na faɗa na yanayin duniya a baya, rayuwar duniya yadda take da abubuwan da ta kunsa, wato subhanallahi wata ƙa'ida ce da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora duniya, ya ɗora bayansa a kai, kuma dole mutum sai ya bi ta. Menene ƙa'idar? Wato ina magana akan menene guzurin da bawa zai yi zuwa ga wannan babban rabo. Wato na farko, idan bawa ya san mahaliccinsa, ya san manzan da aka aiko masa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ba abin da manzansa ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to mutum ya zama mai imani kenan. Kamar yadda ku tuna, wannan shine fa tambayar kabari: sanin Allah, sanin Annabi alaihi salatu wasalam, sanin addini, sannan kuma sai a tambayi mutum me aikinsa, da meye aikin. Ya ce qara'atu kitaballahi fa amantu bihi, na karanta littafin Allah sai ne imani da shi. Wato me imani? Mutum ya gaskata a zuci kuma ya aiki da gabbai.
To waɗannan abubuwa idan mutum ya zama yana da imani, to ya zama kadara a karan kansa, ya zama kadara, kuma ya zama kadara ga bayin Allah. Menene kadarar da zai zama a karan kansa? Wato dukkanin motsin da ya yi zai zama ibada ne. Dukkanin motsin da ya yi zai zama ibada yake. Duk wani abu da aka kunsa, aka shirya na shari'ar Allah, idan ya aiwatar da shi ibada yake. Wannan ibada kuma zai more ta a duniya, sannan kuma zai more ta, ita ce zai more ta a lahira, shine guzurinsa, shine kuma sakamakon da Allah zai bashi na aljanna. Kamar misali, wato subhanallahi, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta aure a shari'ar Annabi alaihi salatu wasallam ya zama ibada, to duk aure ibada ne. Don haka mutum mai imani idan ya aure, duk wani activities ɗinsa na cikin aure, har idan yana da niyya mai kyau, wato ya yi shi saboda Allah, to yana cikin ibada. Kun ga ko wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Haka tarbiyyar 'ya'ya, Allah subhanahu ta'ala ya ba wa iyaye 'ya'ya don ya faranta musu rai. Bayan wannan, don ya sa su samu wani alkhairi, shi a ce 'ya'ya ga iyaye. Wato hannun jari ne, miƙaƙƙen hannun jari, wanda idan mutum ya yi amfani da wannan hannun jarin har duniya ta ƙare ba zai gushe ba yana samun lada. To don haka duk irin mu'amalar da kai da 'ya'ya, ma'ana ta hanyar da za ka ɗora su akan me, su san Allah, su san Annabi alaihi salatu wasalam, su san shari'ar da ya kawo kuma su aiwatar da ita, kana cikin ibada. Haka duk kyautatawar da za ka yi musu a ƙarƙashin wannan abin ibada ne. Haka sada zumunta, Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddara yan uwantaka, ya ƙaddara jini, shi ya san me yayi. Akwai jarrabawoyi daban-daban a ciki, amma mu sani gata yi mana a duniya, sannan kuma duk wanda ya zumunci saboda shi yana da guzurin da zai haɗu da shi lafiya.
Haka.
Haka kyautata mu'amala, duka waɗannan abubuwan ibada ne. To subhanallahi, dukkanin abin da Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta a shari'arsa ibada ce wanda mutum zai yi guziri idan ya yi ta saboda Allah. To subhanallahi, ladanta kuma Allah ba abin da yake sakawa da shi sai hutu na lahira, gidan da ya zama dole sai ka je, gidan ƙarshe, gidan da baka da zaɓi, kowane irin ƙarfi ne da mutum wallahi sai ya je. Da haka gwandama ya lallami, ya taimaki kansa, ya nemi taimakon Allah subhanahu ta'ala, ya je shi a cikin kwanciyar hankali a farin ciki. Sannan bayan wannan kuma wani gata da Allah subhanahu ta'ala yi wa mai imani, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa a cikin hadisin da Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito cewar wato duk wani irin abu da zai taɓa ran mumini, wato zai zama masa kafara. Kun ga wancan ɓangaren kana ta samun lada. To kai kuma mutum ne, kana iya kuskure. Kuskurenka kuma duk wani abu da ka ci karo da shi wanda ya sosa maka rai, shi kuma kafara. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ma yusibul muslim min nasab, wato babu wani abu da zai samu musulmi na daga wahala. Wahala fa, ka gaji ka wahala, wallahi lada sai an zai ya zame maka kafara. Wala wasab, ko irin haka doguwar jiya, ciwo, dogon ciwo, subhanallahi, shi ma kana cikin kafara. Wala ham wala hazan, ko damuwa ko bacin rai, wala adan, ko wata cutarwa. Wato duk irin subhanallah, idan mutum yana da imani, duk wannan fafutukar da ake da wannan faɗi tashin duka ayyuka ne na kafara da kuma lada. Wala gam, ko haka ɓacin rai ya dame ka, har idan ba kai ka saba wa Allah bai jarabe ka da wannan ɓacin rai. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya tiki da magana cewa hatta shauka, hatta ƙaya, dubi ƙaya, ƙaya ta soke ka baka sani ba, illa kaffara Allahu biha min khataya.
Ka zo ka bige kai tuntuɓe duka.
To subhanallah, hatta ƙaya, kin ga ita ce kanwar tuntuɓe. Hatta ƙaya sai Allah subhanahu wata'ala ya sa ta zame maka kafara na duka kusakuran da mutum yayi. Hadisi ingantacce, Muslim ya rawaito. Da haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa a sha'anin 'yan aljanna, wato idan suka shiga aljanna, a cikin Suratul Fatir aya ta 34 zuwa 35, idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, wato abin da za su ci, Allah yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna al-hazan.
Sai su ce yabo ya tabbata ga Allah wanda ya yaye mana bakin ciki. Ku tuna rayuwar duniya. Eh? Wato rayuwa ce ta bakin ciki. Wallahi bata san farar rigarka ba, bata san babbar rigar, bata san komai. Wallahi dole rayuwa ce ta bakin ciki. Sai dai mutum ya nemi solution, shi kuma a cikin shari'ar Allah ake samun shi. Sai su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna al-hazan. Yabo ya tabbata ga Allah wanda ya yaye mana bakin ciki. Inna rabbana laghafurun shakur. Lallai Ubangijinmu mai gafara ne mai godiya. Allahu akbar. Ba dan gafararsa ba, ba dan godiyarsa ba, da ayyukan da suka yi komai kan subhanallahi ya karɓa, da ba za su samu wannan matsayi ba. Sai su ci gaba da cewa allazi akhallana daral muqama, wanda ya saukar da mu gidan dawwama. Duba yan uwa, akasin gidan duniya kamar yadda na faɗa jiya. A gidan dawwaman nan min fadlihi, wato min fadlihi da me? Dan falalarsa. Wallahi in ba dan falalarsa ba mutum ba zai iya ba, ba zai shiga ba. Sai su ce a wannan gidan la yamassuna fiha nasabun, ba wata wahala da za ta shafe mu a cikinta, a cikin wannan gidan. Wala yamassuna fiha lughub, kuma ba wata gajiya da za ta shafe mu a cikinta.
Dole in ƙara muku wani tagomashin domin sanin cikakken ilimin sanin Allah da manzansa da kuma alkhairan da ya zo da shi tare da sanin ingantaccen ilimin zamani. Khadija Muhammad Ɗayib ta buɗe wa yaranku 'yan shekaru 3 makaranta ta musamman mai suna Alfawa'id, wato tarin fa'idoji da fa'idar ilimi da kuma fa'idar tarbiyya tun daga shekara 3 har jami'a insha Allah. Kuma makaranta tana nan a Tudun Yola Gate 4. Ga dukkan wato waɗanda za su tuntuɓa domin kawo yaran su samu albarkar da ke cikin wannan makaranta, za su iya kiran lambar waya 08167197515. To, mun dawo kuma a cikin shirin wannan rayuwa inda muke tare da malama take mana bayani akan abin da ya shafi aljanna da irin ni'ima da ke cikinta da irin waɗanda suka dace irin abubuwan da suke godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Malama, bismillah.
To masha Allah, kuma kada yi masu sauraro su manta da cewa wannan makaranta mun tanaje ta ne saboda a ɗora yara akan hanyar da za su tsira su samu aljanna, su tsira da wuta su samu aljanna insha Allah, su zama alkhairi a karan kansu, su zama alkhairi ga iyayensu, su zama alkhairi ga al'ummar Annabi alaihi salatu
Na'am. Allah yadda. Kuma kamar yadda na faɗa, za su iya samun makarantar a Tudun Yola Gate 4 ko lamba waya kamar yadda na faɗa zan ƙara maimaitawa saboda waɗanda ba su ɗauka ba, 08167195755 7 kai 5 1 5. Bari in sake tun da nan samu akasi, 08167197515. Allah ya samu dace. Malama, ina ga sai mu ci gaba.
To masha Allah. To yan uwa masu sauraro, idan mun fahimci abubuwan nan da 'yan aljanna suke godiya akan an yayi, Allah ya yaye musu, wato an fada rayuwar aljanna, an fita daga cikin fitinar rayuwar duniya. Kar ku manta sun maganar bakin ciki, adhaba anna al-hazan, wato wanda ya yaye mana bakin ciki. Subhanallah. Kun san sauran suka yi maganar wahala, wato gidan aljanna la yamassuna fiha nasab, babu wata wahala da za ta same su, wala yamassuna fiha lughub, sannan ga gajiya. Waɗannan abubuwa guda uku wanda ake gwagwarmaya, ake fama, ake cin wuyarsu a cikin duniya, a aljanna Allah ya yaye su. Allah ya samu na da rabon aljanna. To yan uwa, abin da za mu fahimta, aljanna gida ne na me? Duniya gida ne na ibtila, aljanna kuma gida ne na sakamako. Menene ibtila? Gida ne na jarraba, na gwaji, a gwada a ga imaninka na gaske ne. Haka Allah subhanahu wa ta'ala dama ya faɗa wa Annabi alaihi salatu wasalam cewar lallai zai Allah zai jarrabe mu a cikin suratul Baqara aya ta 155 zuwa ta 157. Allah ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, sai ce wa bashirus sabiri. Allah ya ce mana alqur'ani, wato idan Allah yana magana, yana magana ne da waɗanda suka yi imani da shi.
Waɗanda suka yi imani da shi, ya ce lallai, ya ce za mu jarrabe ku da wani abin tsoro, da yunwa, da tawayar dukiya, da ta rayuka, da ta 'ya'yan itatuwa. Sai ce me? Wa bashir sabirin, don haka ka yi albishir ga masu haƙuri. Ka yi albishir ga masu haƙuri. Mun fahimta? Subhanallah, tsoron wai ba zai zama permanent ba. Wani lokaci zaka ci karo, kana matsayin mumini, zaka ci karo da abin da zai tsoratar da kai, amma kana da magani. Subhanallahi, ana cikin rayuwa Allah zai iya jarraba ka da yunwa, fari zai iya jarraba, amma ba kowane lokaci ba. Akwai ni'ima ciki a cikin duniya. Sannan tawayar dukiya tana iya samun mumini. Haka tawayar rayuka ma irin tana iya samu, annoba ta rayuka duka tana samun mumini. Haka tawayar 'ya'yan itatuwa ma tana sa, amma ba ko da yaushe ba. Amma dai Allah ya ce mu shirya cewar zai jarrabe mu da hakan. Sai ce to don haka ka yi albishir ga masu haƙuri. To su wane ne masu haƙurin? Sai Allah ke cewa alladhina idza asabatuhum musiba, wato su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, maganar su kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu na Allah ne. Menene ma'anar mu na Allah? Wato bayinsa ne, kuma duk yanda ya so haka zai yi da mu, don haka mun sallama masa. Shine maganar ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma lalle gare shi muke komawa, saboda idan mun mutu wurinsa za mu koma, shi halicce mu, kuma in mun mutu wurinsa za mu koma. Kuma wannan musibar da ya jarabe mu da ita zai saka mana da mafi alkhairinta. To Allah subhanahu ta'ala sai ya faɗi babban magana ga waɗanda suka siffantu da wannan sifa, ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Wato waɗannan waɗanda suka siffantu da wannan siffa suna da yabo daga ubangijinsu da rahama, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Don haka abin da ya kamata kenan mu waɗanda muka ce mun yi imani da Allah subhanahu ta'ala mu siffantu da wannan. Nana Ummu Salama, matar Annabi alaihi salatu wasalam, ta ce ta jin Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa babu wani musulmin da wata musiba za ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khalifni khairan minha, ya ce face Allah ya musanya masa da abin da ya fi alkhairi. To subhanallah, wannan abin da ya kamata mu kenan. To subhanallah, abin da za mu fahimta, Allah subhanahu ta'ala yana da ƙa'ida. Ƙa'idar da Allah subhanahu ta'ala ya halicci duniya take tafiya akan haka, babu wanda ya isa ya canja. Bar na ba mu misali cewar subhanallahi, yanzu za mu ga cewar kowane irin abu na rayuwa yana tilasta mu akan mu bi ka'idarsa. Bar na ba da misali kaɗan. Yanzu mutumin da yake so ya kamo Dala FM, menene frequency ɗinta?
88.5.
88.5. To sai ya sa 87 ko da tara da ɗigo nawa da ɗigo shida, har abada ba zai same ta ba. Kenan komai zai iya tursa samu mu bi ka'idarsa. Amma yan uwa, mu duba mu ga mahalicin mu fa, yaya za a yi ya ce ka yi wannan, ka yi wancan, kuma sannan ka ce dole sai ya baka wannan? Ba zai yiwu ba. Ko menene, wato subhanallah, Allah ya jarrabe ni irin da amfani da dictionary. A rana zan yi amfani da dictionary ba adadi, Allah ne ya san. To ina ko da yaushe wannan abin yana zuwa mu idan ina searching haka na kalma, mistakenly idan ban sa wani harafi ba, kawai sai in ga bata fito ba. Wallahi ko da yaushe ne haka, yawanci sai wannan abin ya faɗo na ce Allahu akbar, wannan ma fa kenan.
Duniya eh, wanda suka Gashi baka gani ba,
Wannan ma fa kenan. Subhanallahi, na yi missing din one word, one letter, amma kalmar ko da bata fito ba, amma da zarar na faɗaka na sa daidai, kawai sai kalmar ta zo. To ballantana mahalicinka. To subhanallahi, wannan aljanna da na faɗi sunanta, ina so na san na faɗi ɗan ɗigo kaɗan a cikin Bahar Maliya, kamar Bahar Maliya ce a ɗan ɗigo na ɗan ɗigo ruwa kaɗan. Subhanallahi, mecece wannan aljanna, yan uwa? Mecece wannan aljannan da Allah ke so ya karrama mu da ita, yake kiran mu izuwa gare ta? Abu Huraira Sahabi ne na Annabi alaihi salatu wassalam, sarkin ilimi, wato mai tarin ruwayoyin hadisi daga Annabi alaihi salatu wasalam. Yana daga cikin sahabbai guda uku zuwa huɗu wanda ba wanda suka fi su hadisi. Abu Hurairah, Allah ya kara masa da ake cewa ya ce da Annabi alaihi salatu wasalam cewa mima khuliqal halq, da me aka halicci halitta? Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya bashi amsa yake cewa daga ruwa, kamar yadda Allah ya faɗa mana. Sannan sai ya ambace shi ya ce aljannatu ma bina'uha, to menene gini da me aka gina aljanna? Annabi alaihi salatu wasalam sai ya fara faɗa masa labinatun min dhahab. Yan uwa, ku karkaɗa kunnuwa ku gyara zama. Labinatun min dhahab, da bulo na gold, subhanallah. Wa labinatun min fidda, da bulo na me, na azurfa. Kan mu ɗauka azurfar da muke sawa, azurfar mai azurfa, subhanallah. Kun san resources na Allah ne. Yanzu ƙasan nan da muke zaune, subhanallah, in aka kwakula ƙasan ta, Allah ne ya san menene arzikin da yake, sai a iya samun gold nasa ne. Da haka in ya gina da aljanna da gold, halittarsa ce. Sannan kuma subhanallahi, simintin, wato abin da ake sawa a tsakanin bulalluka, milatuha almisk azfar, abin da ake sa tamkar mu sa siminti, in muka sa bulo muka sa bulo sai a sa me, siminti ake sawa ai a karfafe shi. To abin da aka sa wa tsakanin bulo da bulan aljanna aka almiskul azfar, miski ne mai matuƙa mai tsananin ƙamshi. Wa hasaba hal adur wal yaqut, tsakonkwaninta kuma shine yaqut. Wa turbatu har za'afran, ƙasarta kuma shine za'afran. Haka da wannan aka gina aljanna, subhanallah. Don haka Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito cewa ya ce jannatani min fidda, aljanna guda biyu na me, na azurfa. Aniyatuhuma wa ma fiha, wato tumat da abin da yake cikin aljannan na kwanukanta da komai na azurfa ne. Sannan wa jannatani min zahab, haka ma aljannar me, aljannar gold, komai a cikinta tumat gold ne, kofuna na gold, kwanuka na gold, kowane irin abu haka Allah subhanahu wa ta'ala yi. Yan uwa, ashe kenan subhanallahi, me ake cewa ga wani abu akan matan sarki. Idan ka ga mutum yana cin karensa ba babbaka, kasancewar bai san wannan ba. Yana cin karensa ba babbaka, ya yanko, subhanallah, ya yanko kunne kawai kaga ya sa a baki, ya yanko karfata ɗanyarta kawai shi kenan yayi abin da ya ga dama a rayuwar shi. Wallahi bai san wannan ba. In ya san wannan, wannan zai nema.
Gaskiya.
Subhanallah. To subhanallahi, a cikin aljannan nan, kar ku manta yan uwa, ɗigo nake faɗa fa kama a cikin bahar, ruwan Bahar Maliya. A aljannan nan babu yunwa a cikin aljanna, sannan kuma babu ishirwa a cikin aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin sautin Ra'ad aya ta 35, Allah yake cewa yana misalta aljannar da yi wa masu binsa alkawari da ita. Yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, wato misalin aljannar da aka yi wa masu takawa alkawari da ita. Yan uwa, kun tuno masu takawa da jiya na faɗa? Attaqwa, in aka ce mutum yana da takawa, to abin da yake shine yana bin Allah da abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya kawo, yana kuma fatan ya samu lada wurin Allah, sannan yana barin saɓan Allah da abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya hana, yana jin tsoron iqabullah, azabar Allah, shine taqwa. To sai Allah ya ce misalin aljannar da aka yi wa masu taƙawa alkawari da ita, sai ce sifata tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu ne suke gudana ta ƙarƙashinta. Ka taɓa ganin haka? Ƙoramu suna wato wani fashion ne, subhanallah. Kuma wanda yake da iko ya riƙe sama bata faɗo ba, shi ya wannan tsarin.
Sai Allah ya ce ukuluha da'imun wa dhilluha, abincinta kuma mai dawwama ne, wato permanently babu rashin abinci a aljanna. Abinci, abincin gaske yan uwa. Ukuluha da'imun wa dhilluha, abincinta madawwami ne, haka ma kuma inuwarta. Yan uwa, mu duba mu ga ranar duniya, subhanallah. Kana cikin ɗaki ma wani lokacin ko da fanka sai ta dinga ba da hucin zafi. Ukuluha da'imun wa dhilluha. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa tilka uqbal ladhina taqaw, wannan shine makomar wanda suka kiyaye dokokin Allah,
suka bi Allah.
Yace tilka uqbal ladhina taqaw, wato wannan shine makomar waɗanda suka kiyaye dokokin Allah. Subhanallah, yan uwa ina maimaita wannan, tilka uqbal ladhina taqaw. Sannan bayan wannan, subhanallahi, abin shan aljanna, bayan kafin na faɗa abin shan 'yan aljanna kuma, wato irin cimar ta 'yan aljanna. Subhanallahi, abin da Allah yake cewa a cikin suratul Haqa aya ta 24, Allah ya ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wato cimar ta aljanna bayan komai akwai shi, komai kake so shi za a baka abin da ka zaɓa. Sannan sai kuma a ce da 'yan aljanna ku ci ku sha kuna masu farin ciki, hani'an, babu damuwa babu fargaba. Saboda me? Bima aslaftum, saboda abin da kuka gabatar fil ayyamil khaliya, a kwanakin da suka shuɗe. Wani kwanaki ne kenan? Kwanakin duniya. Ashe kun ga kenan aiki sababin aljanna ne. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum, yan uwa. Haka za a ce da yan aljanna, Allah ya samu ne. Bima aslaftum, bima aslaftum, saboda abin da kuka gabatar fil ayyamil khaliya, a kwanakin da suka shuɗe. Subhanallah, wato cima ce da mutum zai cima ba tare da ta cutar da shi ba. Yan uwa, mu dubi yanayin rayuwar duniya.
Yanzu ba tare da rashin lafiya
ba, tare da rashin lafiya ba. Yanzu a bawa mutum damar wasu kuɗi su shigo masa, ya dirfafa abin da yake so ya ci, a bashi shekara ɗaya in ma ya kai, ya je likita ya masa awo a gani za a gani.
Gaskiya.
Za a ga cholesterol, maybe a ga diabetes, wace abubuwa daban-daban. In bai ci sa'a ba wannan shine za su kai shi lahira.
Daɗinsa ba?
Wannan daɗin. Subhanallah, amma abincin aljanna fa hani'an, a ci a sha. Wato annabi alaihi salatu wasalam a wani hadisi yake faɗa wa sahabbansa cewar 'yan aljanna za su ci za su sha, ya ce kuma sannan ba sa bayan gida, babu fitsari a aljanna.
Duk wani uzuri dai za ka yi shi.
Eh, ma'ana a ci a sha ɗin kuma sannan babu bayan gida, a sha ɗin kuma babu fitsari. Sai sahabbai suka ce, saboda suna ganin idan aka ci aka sha, to yaya za a yi da kuma abin in yanar ki?
Shine.
Suna danganta abin da rayuwar duniya. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, ya ce ai idan ɗan aljanna ya ci ya sha, wato sai ai me, sai ai masa ilhama, a kimsa masa tasbihi. Wannan tasbihin da zai yi kawai sai ya fitar da gumi. Gumin da zai fitar kuma yana kamshi kamar irin kamshin almiski. To shine a matsayin fa kamar ka fitar da wani abu yanda muke fitarwa a duniya. Yan uwa, aljanna aljanna ce. Aljanna ta isa, ta isa a ce subhanallahi mutum ya rankwafa ya sallama wa Allah saboda alkhairin da ya masa. Allah ya halicce ta don ya samu a ciki. Allah ita yake kiran mu gari, aljanna yake kiran mu. Saboda haka mu duba mu gani, mu kwatanta rayuwar mu ta duniya da rayuwar lahira. Bayan haka kuma ruwan shan yan, wato abubuwan shan yan aljanna daban-daban ne. Allah subhanahu wata'ala ya tanadi ruwan sha, maɓuɓɓugar ruwa, akwai ruwan sha kafur, akwai zanjabil, akwai Tasnim. Sannan bayan wannan Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Muhammad ya misalta aljannar da ake yi wa masu taƙawa alƙawarinta da cewa fiha anharun, wato akwai koguna koguna ɗai-ɗai guda huɗu. Abinda zai ba mu mamaki akan wannan koguna shine.
Subhanallahi, akwai kogo na ruwa. Min ma'in ghairi asin, fiyawan fiyawan, ba maganar Yankari wanda yake fito ba, ina. Subhanallahi, mutum ya samu rashin lafiya ce a'a, ai ka daina shan ruwa kaza kaza, sai ruwan roba. Shi ma ruwan roba akwai abin da yake kunshe da shi. To na lahira gangariyar ruwa, gangariyar ruwa wanda tsafta ma kallonsa take yi. Subhanallah, min ma'in ghairi asin. Sannan wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, akwai kuma kogi na mai madara. Subhanallah, a ina ka taba ji da haka abin aljanna ba zai yi mutum ya kwatancensa ba, ya wuce.
Ya wuce.
Min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, wato madarar da ba za ta taba canjawa ba. Madara, madara ta gaske. Yan uwa, mu dubi fafutukar yan uwa, yau ana wancan kanti, yau ana wancan supermarket, a sai dan wace ce, a dan sai dan wane ne, a dan ɗauko dan jarkar kaza, a dan taho a lallasa.
To ga marga kogi.
Kogi ga kogi, subhanallahi.
Malama, lokaci.
To.
Muna cikin aljanna, lokaci ya shigo.
Subhanallah.
Allah Ubangiji ka datar da mu.
Allah ya sa
mana cikin ta. Allah Ubangiji ka sa mana da rabo duniya da lahira. Ka tabbatar mana da alkhairi da'iman. Malama, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya kuma da gidan aljanna da za mu haɗa a can. Malama, ai ta ƙara ana tuna rayuwa.
Amin, mu tuno ba.
Mu tuno lokuta da dama. Masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. Abin da muka yi daidai, Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.